Na'am Sheikh, shine yawanci mu musulmai muna dokan arna muna kwaikwayon su, ko mu ce wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Sheikh, shin kana ga akwai illa cikin wannan nan?
Na'am, dan ce eh, zan ce a'a, gwargwadon me kake doka shi wurin wannan arne.
Don Sheikh, in da ka duba, yawanci in kana bibiyar rayuwar mutum, yana ya kai wani lokaci ka shaku da shi, ba ainihin abin da yake yi kawai ba.
Masha Allah.
Ka shaku da shi haka je ka shiga cikin rayuwar shi.
Masha Allah.
Watakila ma ya distracting ka from addinin ka.
Haka nan ne. Kaga yanda musulunci ya ajiye muna, ya nuna muna wane ne wa'anda za mu kwaikwayi. Addinin musulunci addini ne da ya kasance ya cika, sai dai kai ne baka fahimci addinin ba. Me yasa Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir"? Sai Allah ya ajiye annabi ne za mu kwaikwayi shi ta kowane irin rayuwa. Da shi ma zai bar duniya, sai ya ajiye muna suwa za mu kwaikwayi: Abubakar Siddiq, Umar bin Al-Khattab, Uthman da Ali. Bayan su sai su ma suka bar muna suwa za mu kwaikwayi. Shi yasa in kai almajiri ne, kai musulmi ne, labudda ya kasance musulmi zaka doke shi ya zama wanda zaka kwaikwayi. Me yasa? Sabida wanda kake neman ka zamo irin shi nan, zaka kasance kana matukan kaunan shi, kana matukan son shi. Sannan addini na musulunci kuma ya ajiye muna bai yi ka kaunaci wanda ya kasance baya kaunan Allah. Shi yasa in ka tashi dokan wanda zaka kwaikwayi musulmi, labudda ne ka bibi ka ga wanda zaka dokin nan zai kasance musulmi ne, sabida ka so shi, sabida duk abin da yake aiwatarwa zaka ga ba yana saba ma Allah bane. Amma in ya kasance babu makawa, babu laifi, kana da wanda shi ma kake dokan wayansu lamari a gunshi, amma ba rayuwan shi ba, ba abin da yake aiwatar, a'a, ilimin shi nan da yake da shi. Amma in ilimin zai kasance zai zama illa ga addinin ka, abin da ake so bai ce zama wanda zaka kwaikwayi ba, insha Allah. Shi yasa kai sai abin da ya dace musulmi ka samu musulmi wanda zaka yi kwaikwayo da shi. Amma in ya zama babu makawa, labudda za ka yi ka doki wani daban, sabida kana dokan irin ababen da yake aiwatarwa, amma ba rayuwan shi kai sai ba, insha Allah.